Mata a daina kwana da wando don Allah. Yanzu abin bakin ciki sai ka ga mace wai ta kwanta da wando. Haɓa, gaskiya ni ba na kwana da wando. In mijina zai tara da ni sai ya sha wahalar tuɓe wandon. Kai, gaskiya is kwakwam. Ku daina kwana da wando mata. A kasance mai kwana daga ɗan wani abin ya faru haka, ko ɗan style ɗin nan, ko ɗan wani zane mayafi kin samu waɗanda kawai wajen shafawa ma zai kunce ba tare da mijin kin bashi wahala ba. Amma ki sa wando sai ka ce wata yoke kin zama ma ba san mijin naki ke ba. Kuma ki kama kan azzakarin ki mulmula ki mulmula. Bari ki ji in gaya miki, ba haramun ba ne dan mace ta sa azzakari a bakin mijin, a bakinta tana abena. Ta hana ka duk cikin soyayya ne. Ni gaskiya a rayuwata ban san mijina ya cutu, ina baƙin cikin wannan, musamman ina mesis idan yana so ya tara da ni, cinyata nake bashi in maƙale ta ya abin nan ɗina. Gaskiya mu canza shawara mata, wallahi a ringa tsafta. Tsafta cikon addinin musulunci ce. Don wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, la da kulli jannata illa rahim illa nazifun, ba mai shiga aljanna sai mai tsafta. Dan Allah dan annabi mata a rinka tsafta. Haƙora, hammata, gindinka ka rinka aske shi, ka yawaita aski, saboda wallahi wasu matan idan ba su aski mijinsu ya zo tara da su, wannan gashin na jiki shi yake yanka azzakarinsa, sai ya kasance baya jin sha'awar saduwa da kai. Kai ta tunanin me yake kawo ni abu, aski ne. Ke kanki idan kika aski ai za ki ji daɗi, in kika sa pant ɗinki za ki ga da kyau, amma ki sa wando ki ga tantanan yayi dauɗa, yayi dauɗa. Haba mata, a rinka gyara. A matsayina na mai son in ga mace na gyaran jiki, mijinki duk man talaucin ki rungumi abinki, duk man abinki ki rungumi abinki. Kuma kuma maza dan Allah ku kasance masu gyarawa, dan Allah ka a rinka jiwa wajen mace ita hamata da wari. Ni wallahi nawa mijin ma ni nake masa aski kuma ya ji daɗin abin, amma sai dai akwai matsala wajen aski wannan. Kin san idan kana kama ta kana janye ta gefe guda kina ɗaga ta, to daga nan sai a abin nan ko ba a shirye kike ba. To a gaskiya mata a rinka yawaita aski, ki mayya miki. Amma su matan wai me yasa ba sa aski? Wallahi tsabar ƙazanta ce. Ko mace sai kaga wai ta gama aiki ta tafi gurin miji cakal cakal, baki na mata tsami. Kuma ki rinka yawaita wanke kanki, dan shi ma kai ya ƙunshi dauɗa da dama, da kin ɗaga za ki je na wari. Kasance mai shafa mai mai gashin ki ya rinka laushi wajen shafa ya ji daɗi, ko ba haka ba? Ni a tunani na fi shawara ce. Kuma mijinki abin da yake so ki rinka mai. Wani yana sha'awa ka kama kan nononsa ka rinka mulmulawa yana jin daɗi, ta haka zai rinka gurnani. Wani yana so ka sa harshensa a kunnensa, ta haka ma zai ji daɗi. Wani yana so ka rinka shafa ƙwanyar kansa, abin da ya matse matsin duwawunsa kina shafa shi up and down, shi ma nan zai rinka gurnani yana jin daɗi. Wani yana sha'awa ka kama mai azzakarinsa ka ringa mulmula, ka rinka haɗuwa da 'ya'yan abena ɗinsa. Me yake kawo nan? Ƙauna. Ka je ka wa wani a waje, mun san ai bai yiwuwa sai wanda aka ɗaura aure da kai. To ta haka zaka gane cewa mazinaciya da mai aure sun bambanta. Ita idan tai tana jin kunya, amma mai aure wallahi ba ta jin kunya. Yo na me za ka rinka jin kunyan mijinka? Ai kaya asara wallahi. Rihin kunya tana sa ka taushewa kanka haƙƙinka, namiji har ya rinka jin haushinka. Idan mijinki ya dawo, ki rungumi abinki, ɗan jiɓi ki goge mai, ki sumbaci abinki. Daga ƙofar gida zuwa cikin ɗaki ya aƙalla kin mai kiss 30 da wani abu na cikon in kun shiga ɗaki ya miki. Sannu da zuwa mai gidana, habibina, ina tare da baƙin cikin rabuwarka a wannan gida. Ina sha'awar in ganka, wuni guda ban ganka ba, in ban da fita ta zama dole, ai da ba inda zaka wallahi. Haba mai gidana, I love you, I miss you, I kiss me you. Haba mata, ga irin abubuwa nan da yawa, amma wai ku kasance ƙazamai. Ni wallahi na gode wa Allah subhanahu wata'ala, har yau mijina na alfahari da ni.
Ke in baya gari ma, wallahi kiss ɗin da zai min a waya ya kai 30. Sai ya ce ya isa angona. To don hali haka mata, da Allah a gyara, a kasance masu tsafta a ko'ina. Tsafta tana cikin addinin Musulunci. Ku yi aure don ku hayayyafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yin wanka tare da miji yana ƙaro danƙon ƙauna tsakaninka kai da shi. Ki ɗan watsa mai ɗin yana ɗan watsa miki, ki cuɗa ya cuɗa ki. Menene aibu a ciki? Kuma dan Allah mata, idan miji zai kwanta da kai, idan an gama, da Allah a daina goge abin ɗin da mayafi guda. Yana kawo ƙiyayya tsakanin mace da miji. Dan Allah a bari. Kuma kwanciya a rinka canza salanta. Yau in kin ɗaga ƙafarki ya abin nan ɗinki, gobe ki yi hoho ya abin nan ɗinki, jibi ki zauna ki miƙe ƙafarki ya ɗora tashi a kai, ku sumbaci junanku ta ƙasa. Za ki ji kai wayyo. Dan Allah ma'aurata, ku ƙara burge mazajenku. Kuma ina baki shawara, idan mijinki ya kasance kin mai abin kirki, kin ga ya ji daɗi, ki rinka ce ya rinka ce miki Allah miki albarka. Kina ji? Kuma ko me mijinka ya kawo maka ka ansa. Wani yana neman abin da baka samu ba, ko ya mijinka yake, ka rungumi abinka. Ina ma a ce budurwa ta yi aure ta zo ta bani labari kan sati 4. Kai, aure ɗan ni'ima, aure ɗan zaƙo. Duk wani maji daɗi ya biyo bayan aure. Wallahi aure yana da daɗi mata. Kar ku ce iskanci nake, wallahi ba iskanci ba ne. Kamulalliyar Bahaushiya mai ilimi ita ta san abin da nake nufi. Don duk wanda ya ce min yar iska, wallahi bai san mahimmancin aure ba. Za ta yi budurwa ce. Amma ina so don Allah zaura a daina fitowa. Ku kama azzakarin mazajen ku, ku mulmula, ya buƙaci jin daɗi. Yaji yana a wancan Allah yake albarka, Allah ka ji kan iyayenki. Ashe haka kike. Kin zautar da shi. Washe gari sai kin ga kyautar da zai miki dan tsananin jin daɗi. Aure ɗan zaƙo mata, a yi aure. Wallahi na ji daɗin aure. Ni yanzu shekara ta 5 da aure. Allah bai bani haihuwa ba, amma ina neman ta ruwa a jallo. Amma gaskiya mijina ni na sai yana alfahari da ni. Kuma ko a ina ke yana tunanina. Ke bari ki ji in gaya miki, wallahi mijina kan tsananin ƙauna na hana ya zama a majalisa. Ba ya zaman majalisa. Zaman majalisa zaman gulma. Ki yanda kika mai gidanki kullum yana kusa da ki. Ki yi fulo da abinki, ki shafa abinki, ki juya yanda kike so. Shi ma kuma ya miki haka. Musamman ma idan kika kama kan nonon abena ɗinsa, shi ma ya kama naki, ɗaya a bakinsa ɗaya a hannunsa yana abena ɗinsa. Me yake kawo nan? Ƙauna. Kuma sai kin kasance mai tsafta. Wallahi idan baki da tsafta, baki na wari, jiki na tsami, can ƙasa na abena, ga gashi ga abin, wallahi mijinki ba zai taɓa abin, sai ya dinga jin ƙyamar ki, sai ya ji gwanda ya fita waje ya dinga ganin 'yan mata na wucewa. Ku rinƙa sa mazajen ku suna yin zina. A'udhu billahi mata. Wallahi duk mata da kika ga mijinta da ba halin ba ne ya tarko wani abu, to wallahi da laifinta. Ita ta riga ta ɗanɗana masa, kuma daga baya ta zo ta ƙazance. Wannan dai abin sai ana gyara shi. Dan yau da gobe sai Allah. Ku kasance masu tsafta. Dan Allah mata, a kiyaye. Mace ki gwada wannan hanyar kwanciya, ki ɗaga ƙafafunki sama, ko kamar idan kin kwanta ki tsaye da ƙafafuwanki, gwiwarki ta kalli sama. Ki gani mai gidanki ya biyo ta abin nan ɗinki, ya yi abin nan. Wallahi sai kin jana a wancan Allah miki albarka. Duk me yake ka ƙauna ce. Mata a kiyaye. Don halin haka ni yanzu mai nasiha ta biyu ce wannan. Ina sha'awa da ki ji ta farkon ta fi daɗi kan wannan. Wannan a taƙaice ne na ba da a duƙunƙune. Mata a daina kwana da wando don Allah. Mijinka zai tara da kai sai ya ji wahalar fidda wandon wannan. Me zai hana ki sa bes da ya abin nan ɗinki ta ƙasa sai ya zame ta. Daman nonon ki kin gyara shi, kin shafa mai mai wanda hannu zai rinƙa slicing a kai. Haba da Allah mata. Ina ma a ce mijinki ya kama kan nonon ki ya rinƙa mulmula ya sha ji. Dan ni'ima kenan. Dan Allah mata, yanzu lokacin aiki na yayi, zan tafi. Sai Allah ya sake haɗa mu.
A wani karan. Duk wanda ya ce ‘yar iska ce ni, Allah ya isa tsakanina ni da shi. Duk wanda ya ambata ni cewa ni ‘yar iska ce, Allah ya isa tsakanina da shi. Kuma dan Allah, abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada abu, kuma abin da ban faɗa daidai ba, Allah ka yafe mini. Allah, mata sai an gyara. A matsayina na jin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Kun gani, an samu alaran miya kenan wacce za ta fayyace komi ba tare da an ganta ba. Sai an jima. Sadaqallahu azim. Allahumma afana bihi, amin. Allahu azim. Mata, a daina kwana da wando dan Allah. Yanzu abun bakin ciki, sai ka ga mace wai ta kwanta da wando. Haɓa, gaskiya ni ba na kwana da wando. In mijina zai tara da ni, sai ya sha wahalar tuɓe wandon. Ai gaskiya is kwakwaf. Ku daina kwana da wando mata. A kasance mai kwana daga ɗan wani abin yafawa dai haka, ko ɗan style ɗin nan, ko ɗan wani zane mayafi kin samu waɗanda kawai wajen shafawa ma zai kunce ba tare da mijin.